Ga mutum ya zauna yana sauraron waɗannan mahaukatan da ake cewa Ƙur'ani, wai har yana tsammanin suna da hujjar da za su ja hankalinsa. Shekara 23 Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma Ƙur'anin nan ba fa lokaci ɗaya aka saukar masa da shi ba. Ballantana a ce da ya zo ɗin haka ya kawai sai ya miƙa, sai koma gefe kawai sai ya shiru. Sai aka karɓa, aka bubbuɗa, aka fahimta, ba a tambaye shi komai ba, duk an gane. Aka yi ta aiki da shi har yau, shi kuma ya jira ranar mutuwarsa kawai ya faɗi ya mutu. Wanda ya faɗi ya tsammaci haka aka yi, to gaskiya wannan bai fahimci addinin musulunci ba kwata-kwata. Amma ya kawo na farko ma tukuna wahayi aka riƙe masa, shi ne ya faɗi an masa wahayi. Na zaune da shi suna gane an masa magana, saboda irin yadda tsikar jikinsa take tashi yake gumi ana tsananin sanyi, kuma sai karanto yana maganar ana gane cewa ba maganarsa ba ce. Haka aka yi shekara 23 ana saukar masa da Alƙur'ani. In ya faɗa ya karanta sai sahabbai su rubuta, wannan ya rubuta wannan, wannan ya rubuta wannan, wannan ya rubuta wannan. Ba a haɗa shi an mai da shi littafi ba sai bayan ya rasu. Da haka in mutum yana tsammanin cewa Alƙur'ani haka aka zo aka ajiye shi aka saukar da shi, shi yasa bai yadda da hadisai ba, to lalle ko bai fahimci ma me ya faru ba kwata-kwata a tarihin musulunci. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya aka haɗa shi a matsayi, duk da cewa duk ayar da ta sauka, duk surar da ta sauka da umarninsa aka jera. Haka aka jero Fatiha, aka gama Fatiha sai Baƙara, wannan ayar in ta sauka anan sai ku sa ta tsakanin aya kaza da aya kaza, haka har aka saukar da shi gaba ɗaya. Amma ba wai littafi ne aka bashi kamar da aka bai Annabi Musa allunan attaura sai ya zo aka yi ta karantawa ba. To da hakan ne, inda a ce littafin ne, shine za ka kawo imagination, kai imajinin cewa to ai haka ya zo sai ya miƙa musu littafin, shikenan ya zauna bai ce komai ba. To amma annabin Allah wanda aka wajabtawa ya isar da saƙo, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Aka bashi assurance, Allah zai tsare ka ka isar da saƙo. Kuma aka ce in ka rage wani abu to za a ɗauka baka isar ba gaba ɗaya. Shine ma'ana wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. To wanda za a wajabta wa wannan kuma ya zauna a ce kawai miƙowa ya yi shiru, bayan ku Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim. Haba bawan Allah, mun saukar maka da azzikir, shine alqur'ani, litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim, saboda kayi wa mutane bayanin abin da aka saukar musu. Haba, duk gwarancin mutum ya kamata ya gane a nan akwai abubuwa guda biyu. Da me da me? Akwai almunazzal, shine ma nuzzila ilaihim, akwai kuma bayanu ma nuzzila. Bayanu ma nuzzila min aina ya'ti? Litubayyana. Adafa Allah tabaraka wa ta'ala bayana hadha almunazzal ila ar-rasul wa kallafahu bihi. Ko ba haka bane? Da cewa yayi ka kawo musu abinda aka aiko ka da shi, in ma bayanin ne aka ce yadda aka riga aka yi bayanin, da sai ya taho to da ƙur'anin da bayaninsa. To da sai ka ga ƙur'anin ya zo da tafsiransa duka. To ba haka bane, shi aka ɗorawa ya yi bayanin abin da aka saukar. Yanzu na tambaye ka me aka saukar, za ka ce alƙur'ani. To me bayanin? Daga ina bayanin zai zo? Daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yayi bayani ko bai bayani ba? Dan Allah, to a ina bayanin nan yake? A wacce sura yake? A cikin alƙur'ani bayanin yake ko a wani gun yake? A wani gun yake. Ba ƙur'ani shine bayanin bayanin kansa ba. Wannan irin gwaranci ne mutum zai fahimta. Da ƙur'anin sannan bayanin ya zo daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan bin nutqi, bayanun bil amal.
Ya faɗa da furucin baki, ya fassara wannan wuri, ya fassara wannan wuri, da kuma a aikace. Ayyuka duka da kuka gani da Allah ya ce a yi, aikin haji ne aka yi masa bayanin da ayyuka za ku yi kaza, za ku yi kaza, za ku yi kaza, shine yafi tsawo a duk ayyukan ibada wanda aka faɗa a cikin Alƙur'ani. Sauran ayyukan ibada kuwa wani kalma ɗaya, biyu, uku: wa aqimu sala wa atu zakka warka'u ma'ar raki'in. Amma duk sauran ayyukan sallah daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka samu. In ka ce ba za ka yi aiki da hadisai ba sai iya Qur'ani, to dole kuwa kamar da suka rarraba yanzu suna nan sun rabu su, akwai masu sallah irin ta al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta musulmi, akwai kuma wanda suke wata sallar daban mai raka'o'i, wasu kuma addu'a kawai suke. Yace maka ayi sallah ita ce addu'a kawai, shikenan, ya daina sallah irin ta annabi. Kako kafirci ya gama zuwa. Allah ya kyauta. Mu je dai, wannan ba shine zancen mu ba.